To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurare mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, muna tare da Maulana Sheikh Dahir Umar Suleiman Bauchi. Kamar dai yadda muka gaya muku, muka yi alkawari za mu zo ƙarfe 1:30, amma mun yi latti yau, kuma daga gare ni ne mun yi lattin awa ɗaya. Eh, da war haka ya kamata shai ya ƙara karatu har mun buɗe layi. To amma a'a, kana naka, Allah yana nashi. Jama'a, kadiya da ta taso na shi Malam Lawan Triumph, kowa ya san da ita. Wanda jiya a cikin ya sunan shi nan, jiya cikin promo na gaya mana cewa Malam Ɗahir ne yana cikin waɗanda da farko na ga sun ankaro akan wannan lamari da suke yi masa raddi. To alhamdulillah, gashi yanzu za a zauna tare da Malam Ɗahir, wanda yanzu ne nake ganin wasu jama'a suka ankaro suka farfado akan wannan ababa da ke faruwa ta shi Malam Lawan Triumph. Amma tini tini tintini Malam Ɗahir ya daɗe da yi masa raddi sama wata 2, she kaga Malam Ɗahir ya turo mini domin in yayi karatu muna sakawa kan wannan shafi. To har na zo nake tambayan kaina, to ya Malam Ɗahir nan ya masa wa shi Malam Lawan Triumph, domin wanda tashin ga yana ashe akwai abun da yake faruwa, ko da yake wasu bidiyoyin ba duka muke saurara ba a wannan lokaci. To yanzu ne da wuri ya fashe da jama'a da yawa suka ankaro, amma shi Malam Ɗahir ya ga wannan ababa tintini wanda ya daɗe yana yi masa raddi. To amma alhamdulillahi za mu ji karatu daga Malam Ɗahir yau akan kadiya na shi Malam Lawan Triumph. Jama'a ku yi haƙuri, na ga Malam Ɗahir yana set kamara ɗinsa, insha Allahu zai join ɗinmu yanzu yanzun nan. Yana set kamara ɗinsa. Amma afuwan hawa yau ina roƙon jama'a, ku yi haƙuri, mun yi latti kusan awa ɗaya. Waɗanda suka kira, akwai waɗanda ma suka call na wai ba yin program ɗin, na ce insha Allahu za a yi. Kun san kamar kan na Ɗahir mutum ne da mun daɗe da shi sama da shekara 6. Malam Ɗahir baya magana tsagaga, in ya kawo maka hujja a cikin littafi dole zai kawo maka a aikace kamun ya kawo maka ma cikin littafin, wanda kai da kanka baka iya musu ka ce a'a an yi maka sharin ko an yi maka kage ko an yi maka ƙarya. An saba tun lokacin Idris wanda ya zo yi maganganu akan 'yan shi'a, ya yi zage-zagensa, ya nuna cewa ba daidai ba ne. Har ya nuna cewa ya Malam Ɗahir yake masa, Malam Ɗahir ya zakalo masa bidiyo sama da shekara 10, ya yi mamaki.
18 ma, 18, Sarki Zaki.
Shekara 18 wanda ba taɓa yi ba, amma da aka ɗauko masa wannan bidiyo ya yi mamaki daga shi ne ko ba shi ba. Za mu je kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana Sheikh.
To Sarki Zaki, ina farawa da kiran Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nastamiddu wa nasta'in wa huwa khairu nasirin wa mu'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Sarki Zaki, akwai maganganun da mun riga mun yi su a baya, yau zai zamo wato ci gaba ne na waɗannan maganganu. Domin waɗannan maganganu da yau za mu yi wasu maganganu ne waɗanda suna da alaƙa da Malam Abdul Jabbar a ta wani ɓangare, ta wani ɓangare suna da alaƙa da mu kai tsaye. Sanannen abu ne cewa kowace jama'a akwai irin kalmomin da ake amfani da ita wurin yaƙar wannan jama'a. Misali, za ka ga in ana so a soki 'yan Tijjaniya ko 'yan sufaye gaba ɗaya, za ka ji ana ce musu masu bautan shehunai. Wai saboda suna da biyayya ga shehunansu.
Su sauran ɓangaren sai suka ga ba za su iya musu adalci su ce musu suna biyayya ga shugabanni ba, sai suka kai su zuwa ga bautan waɗannan shehunni ɗin. Sannan mu ma a ɓangaren mu akwai abin da ake jifan mu da shi, shine abin da ya shafi zagin sahabbai. Wadda ta tabbata cewa ba za mu ce a cikin mu babu waɗanda suke yi ba, domin an samu waɗanda suke yi. Amma ba adalci ba ne ba ka zo ka yi hukunci ma 'yan shi'a dukansu da cewa suna yin wannan abu. Kamar yadda su ma a cikin waɗanda ake kira da wahabiyya akwai waɗanda suke aikata wasu abubuwan, wasu kuma ba su aikata wasu abubuwan. Kaga adalci yana hukunta cewa in mutum ya yi abu to ka samu dama ka zarge shi da abin da ya yi, in kuma bai yi ba dan wani daga cikinsu ya yi, kar ka hukunta shi da abin da wancan ya yi. Wannan shine mantikin Qur'ani, kamar yadda ya zo a cikin Qur'ani cewa wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani ba ta shafan wani. To sarki zaki, yau za mu fara wannan zama ne tare da danna shi Abubakar Lawal Triumph, ka ji gun da yake cewa duk wadda ya zagi sahabi alhali ya san sahabi ne to ya kafurta, kamar yadda za mu ji.
To jama'a mu ji wannan.
In dai mutum ya san wane sahabi ne har ya buɗe baki ya zage shi, wallahi kafiri ne. Bai zagi sahabbai ba sai da ya ji haushinsu, jin haushinsu ma kafirci ne.
To na'am, mun ji wannan.
Sarki zaki, a nan nukuɗa biyu ce. Nukuɗa ta farko, zagin sahabbai kafirci. Kenan duk wanda ya zagi sahabi ya kafurta. Na biyu kuma wai duk wanda wai domin bai zagi sahabin ba sai da ya san shi, wato in har ka san wani sahabi ne sai ka zage shi to ka kafurta a bisa abin da ya faɗa. To dan na mana kilif ɗinsa na gaba mu ji.
To
Wanda ya dura ashar ya ce annabi yana ashar, ƙarya yake, annabi baya ashar, amma annabi yakan yi zagi. An gane ko? Domin ya kalli Abu Zar Gifari ya ce innaka imru'un fika jahiliya, kai ku akwai wawa. Kaga wannan zagi ne, ma'ana intiqas.
A can kilif na farko ya ce duk wanda ya zagi sahabi alhali ya san sahabi ne ya kafurta.
Na'am.
Nan kuma ya zo ya ce annabi ya kalli sahabinsa.
Ya zagi.
Kuma ka san ai annabi ya san dai sahabinsa ne ko? Kuma wai ya zage shi. Da ya tashi kawo kalman zagin sai ya kawo maganar da annabi ya ce innaka imru'un fika jahiliya. Har yanzu akwai sauran jahiliya a tattare da kai. Shi kuma da ya tashi fassarawa sai ya ce wai annabi ya ce kai dai akwai wawa. Kaga yayi ƙarya ma annabi ba ƙarya ɗaya ba ba biyu ba. Na farko yayi ƙaryan annabi ya zagi sahabinsa. Na biyu yayi ƙaryan cewa annabin ya ce masa kai dai wawa ne. Alhali kalman innaka imru'un fika jahiliya ba ta nufin cewa kai wawa ne. Babu wadda ya taɓa fassarawa da kai wawa ne sai Abubakar Lawal Triumph. Shi kuma dama ɗabi'arsa ce idan ya ga dama zai iya ƙirƙiro ƙarya ya kwantara ya ce annabi ya ce alhali annabi bai ce ba. Mun yi haka da shi lokacin rasuwan tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Ya ce annabi ya ce duk wanda aka ce ya yafe ya ƙi ya yafe to Allah zai yafe, kuma shi wanda ya ƙi ya yafe shi da Allah. Na fito na ce ƙarya ne kai ma annabi. Ya ce ba ƙarya ba ne, ga hadisin. Da ya tashi ya kawo hadisin sai ya kawo hadisin da ba haka annabi ya ce ba. Sai ya kawo hadisin da take magana akan wadda aka nemi ya yafe ya ƙi ya yafe to yana da laifi. Ba cewa Allah zai yafe ba kuma shi da shi ba, a'a. Kaga maudu'in ma daban. Saboda haka shi mutum ne wanda yake maƙaryaci, bai cika faɗan abu ka duba ka ga abin ba. So wannan bawan Allah ya yi wasu maganganu masu yawa kuma masu muni akan manzon rahama alaihi salatu wassalam, wadda ɗaya daga cikin maganganun shine wannan. Wannan mutumi ya jima yana yin maganganu waɗanda suke tada hazo. Yau ka ji ya ce annabi kansa da ƙwarƙwata, gobe ka ji ya ce annabi ya fito a jikinsa Akwai mani har an zo ana kankare masa. Jibi ka ji ya ce annabi ya zo ya zagi sahabinsa, gata kuma ka ji ya fito yana magana akan cewa ai in an ce wai an haifi annabi da kwalli, wai tumakai ma ai ana haifansu da kwalli. Wai tumakai, ya rasa wadda zai kwatanta misalin da shi sai wa? Sai tumakai. Akan wa? Akan annabi.
Alaihi wasallam.
Ko kuma ya je can gaba ya ce maka ai 'ya'yan arna ma wai ana haifansu da kaciya. Ko da yake Allah ya haramta masa ya ce kaciyan, sai ya ce wai ana haifansu da tattarewan gaba. Sai Allah ya kama shi. Saboda ai annabi shi ba gabansa ne ya tattare ba, shi kaciya aka haife shi da shi.
Na'am.
Sarki zaki, wannan shine wasu abubuwa daga cikin abubuwan da wannan bawan Allah yake faɗa. Akwai buƙatar ka sa mana jawabin Profesa, babban malamin su, ka ji gun da yake magana mai kyau mai kuma daɗi, amma ba yanzu ya kamata ya yi wannan maganar ba.
Na'am.
Mu saurare shi.
Ni dai kamar yadda na faɗa a jawabina, duk yadda nake rikici da kai dan kayi wata magana da nake ganin akwai su'ul adab a cikinta, ko akwai saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarara a cikinta, ba zan iya kawai saboda wannan maganar in ce da kai ka zagi annabi ba. Annabi yana da daraja a gona, kuma ina ganin cewa duk musulmi in dai ba radda yayi ba ya bar musulunci, haka kawai ya fito ya zagi manzon Allah. Shi zagi in an yi shi kowa yana gane shi, ba sai ka gaya mutane ba. Ko yaro ka zaga za ka ga ya fashe da kuka, zai je gaya babu shi ka zage shi. Ba makaranta ake zuwa sai an karantar da kai ake gane zagi ba. Wannan shine asab, duk wani yare kuma yana da zagi. Amma ka ɗau ta magana wadda sai an zauna an yi ta bayani sannan a maida ita ta zama zagi, sai kuma ka yaɓa ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anya manzon Allah yana da mutunci a ka mai da shi shine ta hanyar sace zaka biya buƙatarka, ta hanyar wannan ne kake so ka biya taka buƙatar. Ya kamata a yi hankali, ya kamata a yi hankali.
Sarki zaki, waɗannan maganganu ne masu kyau masu daɗi, amma ba yanzu ya kamata ya faɗe su ba. Lokacin da aka kama Malam Abdul Jabbar aka masa ƙage da ƙarya da sharri, a wannan lokacin ya kamata ya faɗa, ba yanzu da nauba ta zo kan nasu ba. Ya faɗi cewa in ba mutum ridda ya yi ba, ba zai zagi annabi ba. To shi Malam Abdul Jabbar da kuka ce ya zagi annabi, riddan ya yi?
Sallallahu alaihi. A sam da musulunci.
Sannan ya ce wai shi duk ƙiyayya da matsalar da yake tsakaninsa da wani ba zai masa ƙaryan ya zagi annabi ba.
Na'am.
Wannan na biyu kenan. Amma na farko kan kun yi akan Malam Abdul Jabbar. Profesa, ka manta ne? Sarki zaki, na taɓa faɗa ma wani abu cewa wannan abin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar ba zai tsaya a kansa ba. Kuma da ta ci ran Malam Abdul Jabbar, da yanzu da dama daga cikin musamman wayannan salafawan su ma da yanzu ransu ya tafi.
Wallahi Kai ka na.
Sa'a ɗaya da suka ci da abin ya tsaya a kamu, to su yi sauri su gyara. Wa illa duk lokacin da suka ci gaba da ire-iren waɗannan abubuwan, sarki zaki, wallahi tallahi su ne za su faɗa cikin matsala, kuma matsala mai girma. Saboda haka sarki zaki, ina mai tabbatar maka da cewa wannan maganar da Profesa ya yi mai kyau ne, amma ba a muhallinta ba. Kalimatu haqqin urida bihal batil, kalma ce ta gaskiya, amma ana nufin ba daidai ake nufi da wannan kalma. Domin wannan kalma a lokacin da
Afuwan jama'a, ku yi haƙuri.
Ko kuma ya kamata ne ka fito ka saki. Saboda haka sarki zaki, wannan shine gaskiyar lamari.
Afuwan jama'a, ku yi haƙuri. Network go malam ne.
Kana ji na, sarki zaki?
Eh, jin ka, amma kamaran ka ya je off. Shin ka taba kamaran?
Ok, to yanzu zan taɓa shi, sarki zaki.
Na maulana.
Saboda haka sarki zaki, wannan abu ne wanda yake akwai son zuciya, akwai son rai ciki, kuma ba a nufi Allah da wannan abun ba, kuma ba a tsoron Allah da ya zama cewa za ka nemi a yi adalci.
Jama'a ku yi haƙuri. Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri.
Sarki zaki.
Na Maulana Shek. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Jama'a ku yi haƙuri, zai gyara network ɗinsa ya sake dawowa yanzu in Allah ya yarda. To, bari mu je previous video ɗin da fara sakawa.
In dai mutum ya san wani sahabi ne har ya buɗe baki ya zage shi, wallahi kafiri ne. Bai zagi sahabbai ba sai da ya ji haushinsu, jin haushinsu ma kafirci ne.
Wanda ya dura ashar ya ce annabi yana ashar, ƙarya yake, annabi baya ashar, amma annabi yakan yi zagi. An gane ko? Domin ya kalli Abu Zar Gifari ya ce innaka imru'un fika jahiliya, kai ku akwai wawa. Kaga wannan zagi ne, ma'ana intiqas.
Jama'a muna jiran malam ya dawo.
Ni dai kamar yadda na faɗa a jawabina, duk yadda nake rikici da kai dan kayi wata magana da nake ganin akwai su'ul adab a cikinta, ko akwai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarara a cikinta, ba zan iya kawai saboda wannan maganar in ce da kai ka zagi annabi ba. Annabi yana da daraja a gona, kuma ina ganin cewa duk musulmi in dai ba radda yayi ba ya bar musulunci, haka kawai ya fito ya zagi manzon Allah. Shi zagi in an yi shi kowa yana gane shi, ba sai ka gaya mutane ba. Ko yaro ka zaga za ka ga ya fashe da kuka, zai je gaya babu shi ka zage shi. Ba makaranta ake zuwa sai an karantar da kai ake gane zagi ba. Wannan shine asab, duk wani yare kuma yana da zagi. Amma ka ɗau ta magana wadda sai an zauna an yi ta bayani sannan a maida ita ta zama zagi, sai kuma ka yaba ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anya manzon Allah yana da mutunci a kamar da shi shine ta hanyar sace zaka biya buƙatarka, ta hanyar wannan ne kake so ka biya taka buƙatar. Ya kamata a yi hankali, ya kamata a yi hankali.
To masha Allah.
To, masha Allah, Sheikh ya dawo. Bismillah Sheikh. Assalamu alaikum. Shai, ka saka mute wurinka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Sheikh Man Dair. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kai. Sheikh Malam Dair. Sheikh, muna tare da kai. Muna tare da kai. Me ke damun network malam ne yau? Ga kuma lokacin da muka fara gaskiya bai da kyau. Timing mu na yau bai da kyau sun. Afuwan, afuwan jama'a. Assalamu alaikum ya Maulana Sheikh. Ya mun ga network na baka.
Kaman kai ne na gagara samun ka.
Ah, ka dawo muka doke ka muna magana baka ji.
Okay, to bari in zo yanzu zaka ji ni.
Okay, good. Alhamdulillah. Sheikh ya dawo. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, sarki zaki. To a gurguje kamar yadda na muka danna jawabi na a Sheikh a Sani Rijiyar Lemo, wance Professor Sani Rijiyar Lemo. Wannan magana da ya mai kyau ce, amma kalimatu haƙƙin ne urida bihal batil. Kalma ce ta gaskiya amma ba gaskiya aka nufa da ita ba. To sarki zaki, bayan shi Abubakar Lawal Triumph ya yi wasu maganganu akan manzo, sai wasu matasa wadda su ɓangaren izala suka kira su da wai 'yan wiwi, 'yan ƙwaya, wai sai suka je suka samu gwamna suka kai ƙara. To shi kuma gwamna sai ya damƙa abun a hannun shura. To ana nan ana nan, sarki zaki, akwai mataimakin gwamna ya yi magana, akwai buƙatar mu danna shi don mu ji.
Masha Allah. Okay, mataimakin gwamna ke ga wannan. Okay.
Abubuwa da suka faru na baya da irin siyasa da ta shiga cikin abubuwa, abu ne a bayyana, kowa ya ji. Kuma abubuwan da suke faruwa wannan kwanakin sai suke ƙara haske akan abin da ya faru.
To,
Sarki zaki, wannan shine mataimakin gwamna. Bayan ya yi magana na hankali na ilimi, sai aka samu wasu matasan izala suka fito, wai su sunansu shura na ahalin sunna. Akwai buƙatar ka danna mana su mu ji abin da suke cewa, sai mu ba su amsa.
Shai, ya haƙuri, tsaya, ban san me ya faru. Jama'a 'yan Facebook, in kuna ji mu, don Allah ku zana mana yes. Na ga view ya disappear.
Okay.
Ku ya haƙuri.
Da Allah yan Facebook in kuna jin mu ku za bayan yan TikTok ba ku ba, yan Facebook in kuna ji na ku zana mini yes. In kuna jin mu. Yan Facebook in kuna tare da mu don Allah ku zana mini yes. In san kuna tare da mu. Mun wuri na nan na dan samu dan matsala, I don't know what is going on. In kuna tare da mu ku zana mana yes. A yan TikTok ba ku ba, ba ku ba, yan Facebook nake magana. All right, good. To, shayi ina ganin ta StreamYard ne. Bari mu koma kan mataimakin gwamna. Mu fara ta kan.
Yawa, Sarki Zaki, na ce akwai maganar da na'am.
Abubuwa da suka faru na baya da irin siyasa da ta shiga cikin abubuwa, abu ne a bayyane kowa ya ji. Kuma abubuwan da suke faruwa wannan kwanakin sai suke ƙara haske akan abin da ya faru.
Na'am Shek, mun ji.
Abinda wannan mataimakin gwamna ya faɗa gaskiya ne. Abinda wannan mataimakin gwamna ya faɗa gaskiya ne, Sarki Zaki.
Na'am.
Sannan wannan ta yi adalci ga su 'yan izalan, ta yi adalci ko mu ce ta ma goyi bayan 'yan izalan, kuma ko mu ce ta ma goyi bayan ɓangaren Lawal Triumph sama da gwamnatin da ta shuɗe.
Ina gani ba wurin shayi kaɗai ba ne yau, kamar network yana da matsala sosai. Yau kamar network kan kansa yana da matsala. Domin kan StreamYard ɗinmu kan kansa mun ɗan samu ɗan matsala, kuma ga wurin shayi kuma. Ku yi haƙuri. Insha Allah wannan program za mu gama lafiya. Insha Allah za mu gama lafiya.
Muhammadin wa ali Muhammad.
To, muna jira mu ga dawowansa insha Allah. Ku yi haƙuri. Aha, Sheikh ya dawo. To, mu yi haƙuri, network na ta ba mu matsala, ku yi haƙuri jama'a. Shai zan maimaita shi. Bismillah.
To.
Abubuwa da suka faru na baya da irin siyasa da ta shiga cikin abubuwa, abu ne a bayyane kowa ya ji. Kuma abubuwan da suke faruwa wannan kwanakin sai suke ƙara haske akan abin da ya faru.
Na'am.
Sarki Zaki, abinda mataimakin gwamna ya faɗa gaskiya ne. Duk da dai an samu wasu matasa sun fito wai da sunan ko sun yi raddi gare shi ne ko sun yi dai wani magana na rashin jin daɗin maganar da ya yi. Wannan, Sarki Zaki, abun ban mamaki ne. Domin ya musu magana ne a dunkule, Sarki Zaki. Ta yiwu ba su fahimci maganarsa ba, amma bari in yi dalla-dalla wa maganarsa. Ya ce a cikin abubuwan da suka shuɗe a gwamnatin da ta gabata akwai siyasa. Wannan hatta Idris Abdulaziz za mu danna shi ku ji gun da yake tabbatar da haka. Ɗaya kenan.
Sannan Sarki Zaki, idan sun ce gwamnatin da ta shuɗe abin da ta yi daidai ne, adalci ne, ba siyasa. To ai ya kamata ne a bi sahun gwamnatin da ta gabata. Gwamnatin da ta gabata, waye alƙalin tattaunawa? Ɗan Izala ne gidi, wadda za mu danna shi za a ji shi. To mu ma yanzu sai mu yi adalci irin na gwamnatin da ta gabata, sai mu nemi a Sheikh Nura Arzai ko kuma a Sheikh Bazalla ko kuma a Sheikh Abubakar Maɗatai ya zamo shine alƙalin tattaunawa. Tunda suna ganin abin da ya gabata ba siyasa, adalci aka yi, to ya kamata a ɗabbaka irin wannan adalcin a wannan zaman. Sannan a zaman da ya gabata ba a ce ga wasu mutane daga ɓangaren ƙungiyar Malam Abdul Jabbar ba. Amma yanzu wannan gwamnatin ta ɗebi mutane uku ta ce wannan ɓangaren Izala ne, kuma kowa ya san mutane uku nan goyon bayan Abubakar Lawal Triumph za su yi. Me yasa in adalci ne abin da gwamnatin da ta wuce ta yi ba siyasa ba ne, me yasa ya zamo ba a sama ma Malam Abdul Jabbar mataimaka mutum uku ba? To sai suka fito suka yi maganganu, akwai buƙatar mu danna maganganun nasu mu ji, Sarki Zaki.
To.
Kuma kalaman nasa ba su dace da abin da al'ummar jihar Kano da yake wakilta suka tsammata daga gare shi ba. Hakan ya sanya zargi mai ƙarfi da shakku a zukatan mutane. Tamkar gwamnati tana da wata ɓoyayyar manufa akan fito da Abdul ba bisa doron doka ba. Sannan da zargin cewa hakan shine makasudin jingina wa Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu tuhumar yin badanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Matsayar wannan gamayya: na ɗaya, mun yi watsi da duk wani yunƙurin siyasantar da al'amarin tauye martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kowace fuska. Na biyu, muna kira gwamnatin Kano ta fayyace matsayarta a fili akan kalaman mataimakin gwamna, kuma idan tana da nufin sakin Aljabbar duk da rashin hujjoji na ilimi da bin ka'idar doka da za su iya wanke shi daga munanan kalamansa, sai ta bayyana wa al'umma da suka zaɓe ta don su san suwa za su zaɓa a nan gaba. Abu na uku, muna kira ga al'umma su ci gaba da kasancewa cikin lumana da bin doka da oda. Muna tabbatar da cewa mu a matsayinmu na Ahlus Sunna wal Jama'a za mu ci gaba da bin wannan lamari ta hanyar ilimi da doka da kuma zaman lafiya. A ƙarshe muna addu'a Allah taimaki musulunci da musulmai. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da yalwar arziki a jihar mu ta Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Allah taimaki 'yan uwanmu na Falasɗinu ya ba su mafita a yayin da suke ciki. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai ƙungiyoyin da suka yi haɗu a ƙarƙashin wannan gamayya banda Lajnat Du'ati Sunna, akwai JIBWIS, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, akwai Usman bin Affan Islamic Trust, akwai Alhawariyun Foundation huɗu, akwai Bin Baz Foundation, akwai At-Ta'awun Bain Du'ati Salafiyin, akwai Excellence Tamayyuz Da'awa Youth Institution Initiative, akwai Baitus Salam Islamic Center, akwai Fitiya Center for Islamic Education, akwai Yalik Charitable Foundation, akwai Arisala Charity Foundation, akwai Imam Tabari Foundation for Da'awa and Human Development, akwai Sayyid Habarul Umma Abdullahi bin Abbas Islamic Foundation, akwai Arisala.
Ah, Maulana.
Na'am.
Ba Malam Kabir da Rabi Rijiyar Lemu na gansu wurin ba?
Eh, suna ciki, Sarki Zaki. Suna cikin waɗannan mutane wadda suke ta ƙoƙari su nuna kamar suna da yawa.
In ka lura ai suna nuna kamar suna da yawa, suna ta jejjero a ƙungiyoyi, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, Sarki Zaki. Sarki Zaki, waɗannan mutane sun fito sun yi challenging ko kuma sun nuna abin da shi mataimakin gwamna ya yi kamar wani so ne yake yi kawai ya a fitar da Malam Abdul Jabbar. Wai shi yasa aka kala, kamar ya nuna kamar an kala ne, wato ana so a ce shi Malam Lawal Triumph ya zagi Annabi ko ya ci mutuncinsa, wai saboda ko ana so a fito da Malam Abdul Jabbar. To Sarki Zaki, wayannan maganganu da suka yi suna daɗa tona ma kansu asiri ne. Domin kuwa Sarki Zaki, ba wanda ya je ya buɗe bakin Lawal Triumph ya ce masa ya faɗi wannan maganganu. Sannan idan suna ganin abin da Lawal Triumph ya faɗa ba suka ba ne, ko kuma ba su adabi ga manzo ba ne, to su jira mu yanzu yanzu za mu danna shi maganar Lawal Triumph ɗin, sai su ji, sai mu ɗauko malamansu mu danna abubuwan da suka faɗa don mu fitar musu da cewa abin da ya yi rashin ladabi ne ga manzo. Dan na mu ji, Sarki Zaki.
A wanne na Malalan ko na Idris? Domin Idris ke.
Na Lawal, okay, yanzu kafin
Na'am Sheikh. Wurin kira kan na kan program bari na kai.
Ga na
Me yasa lokacin da matsalar Abdul Jabbar, tun kafin ma fara muƙabalan da na ji kes ɗin da yake da abin a nan ne huɗu ba, nace kai siyasa ciki.
Rayuwar mu danna na
Yan siyasa na ba su ma san annabin ba, balle su yi kishin sa. An dai fake da shi ne kawai.
Shai ga program mai kyau amma network ɗinka gaskiya baya permit ɗinmu.
Abinda mataimakin gwamna ya faɗa.
Ga program mai kyau, shayi na da hujjoji masu kyau kyau, amma gaskiya network ɗinsa baya permit ɗinmu sam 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 sam. Wallahi shayi na da hujjoji masu kyau amma gaskiya network ɗinsa na da babban matsala. Ha. Assalamu alaikum. Eh, kan zai canza wurin zama. To, assalamu alaikum Sheikh. Ah, Allah. Assalamu alaikum ya Maulana Shehi. Shai in son samu ne mu dage wannan program gaskiya domin yau network na baka matsala. Eh, gaskiya ne.
Zaki
Kai to jama'a ga jama'a wai I enjoy the network.
Wa alaikum salam.
Wallahi shayi program ɗinka yana da ma'ana, yana da kyau domin hujjojinka na da kyau, amma network ɗin na baka matsala.
Ya Allah ya. Sarki Zaki na
Duniya ho, duniya budurwan wawa.
Eh? Shi ne ya ce me ya kawo misalin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yusuf
Shi ma na kana gyara akida kenan. Akwai matsaloli da shedan ke shiga ciki fa yana yi ma mutane illa ba. Duk abin da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka san ladabin da zaka. An fahimta? To sai shedan ya zo ya kara ma ƙarfin zuciya ka.
Assalamu alaikum shayina. Assalamu alaikum.
Ƙoƙarin hawa ke da wala matsalar ni ban san me matsalar ba, sarki zaki.
Eh, shi zan to shai ko dai za mu yi haƙuri mu gyara network din sannan saboda program din yana da kyau. Kan mu bata program din.
Shikenan yanzu. Yanzu abin da ya fi sarki zaki, yanzu yaushe za mu yi? Za mu iya samu mu yi gobe kenan ko yaushe?
A shede gobe Malam Ahmad, shede mu mai da shi Alhamis kenan. Jibi.
To mu bar shi jibi din.
Eh to.
Sai a ba da haƙuri wa mutane.
Eh, jama'a masu sauraron mu kuna a shai suna ji, suna ji.
Kawai jibi sai mu. To shikenan sarki zaki, Allah ya kai mu jibi insha Allah.
Eh ai shai yi magana, yi magana sannan ko ka za ka yi magana.
Na gode. To a gurguje sarki zaki, abin da ya rage za mu kawo dalilai da suke tabbatar da wannan abin da Lawal Triumph ya yi su'ul adabi ne ga janibin manzo. Har maganganu da shi kansa babban malamin su profesa ya yi, a cikin maganganu akwai kamshin cewa shi ɗin ya yi su'ul adabi ga janibin manzo.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan wasu daga cikin malamansu sun tabbatar da akwai kuskure a maganar da ya yi.
Na'am.
Wato ba su so ne su ce ya zagi annabi ko ya ci mutuncinsu ko ya su'ul adabi, sai suka ce akwai kuskure. Kenan yanzu ba wai 'yan shi'a ko 'yan ɗariƙa ko sauran musulmi ne kawai suke da matsala da maganganunsa ba, hatta wasu masu ɗan taɓarɓashin imani a tattare da su akwai wadda suke ga abin da ya bai dace. Sannan a bisa ma'aunin malaminsa Malam Ja'afar za mu tabbatar da abin da ya yi da gaske saɓawa ne.
To.
To bayan nan kuma sai mu zo mu kawo cewa gwamnatin Kano a haka ma mu muna zargin tana ma goyon bayansa tukun. Ko ta san tana goyon bayan ko bata sani ba, tana goyon bayansa. Ba mun ce da gangan ba ne. Dalilinmu na cewa gwamnatin Kano ma tana mara mai baya shine da aka tashi yi wa Malam Abdul Jabbar irin wannan abun, ba mu ga an saka wasu daga cikin 'yan ƙungiyar Malam Abdul Jabbar ba. Shi kuma yanzu da akwai mutane uku 'yan ƙungiyar sa kuma tabbas goyon bayansa za su yi.
Masha Allah.
So wannan shine nan gaba za mu fitar da abubuwa insha Allah mutane za su gan shi tarwal, zai tabbata wa mutane cewa wannan Lawal ɗin da kuke gani dama yana nan cikin jinin jikinsa cin mutuncin manza Allah da rashin ganin kimarsa. Ba yau ba ne, ya saba, ya saba, ya saba, yanzu ne dai kawai dubunsa ta cika aka kama shi red handed. Amma mu mun jima da gano cewa mutum ne wadda bai san abin da yake faɗa ba, da sunan tauhidi yana cin mutuncin manzo Allah. Za mu tabbatar a haka a zaman makin da za mu yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To jama'a, alhamdulillah, abin da ya sa muka tsayar da karatun malam, karatunsa yana da muhimmanci sosai. Malam yana cikin manyan malluman da ba mu wasa da karatunsa, kuma network na son ya kawo mana shakiyanci saboda yana tafiya ya dawo, ya tafiya ya dawo, ba zai bari mu fahimci abin da malam yake nufi ba. Malam, daɗin karatun malam shi ya kawo maka hujjoji abin da kai da kanka ba za ka iya ka Musa ba, sa'an nan kuma ya kawo maka zance cikin littafi abin da ya faru. Shi yasa muke ganin a'a, mu tsaya mu koma da karatunsa ranar Alhamis. Wannan in Allah ya yarda da izinin Allah ba za mu yi latti ba, ƙarfe 1:30 in Allah ya yarda za mu fara daidai.
Insha Allahu. Sa'annan masu kira ba za mu ba wa kowa dama ba, ku yi haƙuri saboda malam bai dira inda yake son ya dira ba. Wala Allah za ka zo kai wani maganan da ya dace ko bai dace ba, ko kuma abin da malam yake nufi ko ba haka malam yake nufi ba. Insha Allahu za mu dage. To malam, ayi mana addu'a kenan.
To Allah Ubangiji, muna roƙonka albarkacin manzo da Ahlul Bait alaihimus salam, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka nuna mana gaskiya ka ba mu daman bi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Ka nuna mana ƙarya ka ba mu daman guje mata.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sallallahu.